Wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, yau majalisin namu kusan ba za mu karanta hadithi ba, ko da majalisin hadithi ne. Za mu ɗauko abubuwa ne kamar guda uku mu yi bayani a kansu. Daga cikin abubuwan da za mu yi bayani, kusan hadda zan ba ku, inda bayanin ke magana akan falalar yi ma annabi salati. To kuma da bayanan da malamai suka yi kafin wani malami ya magana, a Allah ya riga ƙara magana. Ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. To akwai wannan. Na biyu, kun san abin da ke faruwa a yanzu haka a zirin Gaza. To wannan abin da ke faruwa Gaza ko Gaza, abin da duniya ke kiran wurin shine Gaza, amma Gaza ne mahaifar Imamu Shafi'i ke. Irin ta'addanci da terrorism da ƙasar da ake kira Isra'il. Malamai ba sa kiranta Isra'il, da kuskure ne ma ka kira ta Isra'il. Zan yi bayanin wannan la'alla ɗan tarihi kaɗan kan abu, sannan kuma menene nauyinmu, menene ya wajaba a kanmu mu yi. Sannan kuma akwai na uku, to bayani da ke da alaƙa da misali ta'aziyar da muka yi kwanaki ta rasuwan ɗan uwanmu Malam Abubakar Giro, Allah ya rahamshe shi. Wato ina duba wani hoto namu sai na ga 2021 a mu a garin Kwantagora na ƙarshe kenan 21, wanda lokacin sarkin Kwantagora Sa'idu na Maska, Sarkin Sudan, haka ake kiran sarautar garin. Wani dalili ya kai mu garin, ka buɗe masallacin Juma'a, wanda a ranar ɗan sarkin garin 'yan ta'adda suka halaka shi. Ran Alhamis, karatun da ya mana wahalan mayi kenan saboda jimami. Washe gari dai kawai shi ya yi firi khutuba, ni kuma na ja sallar Juma'a a lokacin. To sai na tuna bayan mun yi ta'aziyar rasuwar shi, Allah ya rahamshe shi, kawo kusan wata ɗaya kenan ko mafi. Ya yi baƙin ciki kan abin da ya faru game da ƙungiyar Izala ko rashin haɗuwar. To wannan na da tsokaci a kai, ƙarin haske. Saboda duk tafiya ta sunna, to duk wanda ke kishin sunna dole ya damu da in wani abu ya kawo mu ita sunna ɗin tasgaro. Kai iya iyawarka kada jama'a ta rabe, ta haɗu. Sai din a bi gagara, shikenan bayan da ka iya illa a yi ta addu'a. To bawan Allah nan, inda na samu labari a hira da aka yi da shi, Allah ya rahamshe shi, yana daga cikin abin da ya dame shi rabuwa. Gaskiya umarni na Ubangiji ne. Kuma da wani malami na sunna ai ba damuwa yake dan masu bid'a sun rarrabu, dama a rarrabe suke ai. Damuwar tafiyar sunna dan me za a rabu? Wannan rabuwar sifa ce ta waɗanda suke yan bid'a din ai. Tare da ɗan adam a samu rabuwa ba abu ne mai wahala ba. Ikhtilafi daban, iftiraqi daban, ji Imam al-Albani. Yace waɗanda suka riga mu da ilimi da falala da nagarta ikhtalafu lakinnahum lam yaftariqu. Sai bambance tsakanin ikhtilaf da kuma iftiraq. Abu Yusuf yayi ma Imamu Abu Hanifa raddi ta hanyar ladabi, an gane. A Shaibani yayi ma Shafi'i, tsakanin Maliku da Alman a samu saɓani, wannan abu ne wanda yake normal. Tsakanin Abu Hanifa da Maliku an tattauna kan matsala ta ilimi tun bayan sallar magariba, ba su tashi ba sai bayan sallar asubahi. Ba matsala ba ne in an ta aka ɗago daga ruku'u mai da hannu ƙirji, wani ce aka saki, to mai matsalan ne? Wani ikhtilaf kenan.
Amma tafarruqi wala tatafarraqu shine abin da Allah ya hana. A haɗu akan gaskiya umarni ne na Allah. Duk wanda ya ce da kai ba zai yiwu ba, to ba kan gaskiya yake ba. Saboda Allah baya ba da umarni ka abin da duka. Karanta aya mai lamba 46, sura mai lamba 8, wa ati'u Allah wa rasulahu wa ya faɗi wannan wa tadhhabu rihukum, ƙarfin ku zai tafi, sai ce wasbiru, ku yi haƙuri. Ai an ƙare, inna Allah ma'as sabirin. To bawan Allah ya rasu akan wannan damuwar kamar da na gaya muku. To wannan shine damuwar dukkanin ma wani mai kishin sunna. Wasu na da ra'ayin cewa a'a, ita ƙungiya ma ai ta ba shi da amfani. Muka ce a'a, mu a fahimtar mu a haɗu a yi ƙungiya wajen aikin alkhairi alkhairi ne. Matsalar ƙungiyanci shine abin da na sha faɗa kullum. Ba ƙungiya ce illa ba, ƙungiyanci shine illa. Haka na sha faɗa, ba ƙauye ne illa ba, ƙauyanci. Ba dabba ce illa ba, haka ba iska. To abin da ke faruwa kenan ƙungiyancin, domin ƙungiyancin shi hana a haɗu ɗin. Sai ga yawanci son zuciya ne. Shugabanci, waye shugaba, waye kaza kaza, lanyard, waye zai sa ainihin zare ana misali shine. To wannan shine nan duk wani mai abin nan. Umarni ne daga Ubangiji. In Ahlus sunna suna da shugaba ɗaya ya ce ku yi gabas a ƙasar nan, ku yi yamma, wallahi da ƙarfinmu ba ɗan ƙarami ba ne. To farraƙan nan Allah ya hana, me dalilin rabuwar? To zan yi wannan bayani ne saboda wani abin da ya faru a shekarar 2016. Wannan tun da aka yi ban taɓa bayani ba, zan yi bayanin yau. Mun tafi aikin hajji a hotel ɗin Darut Tauhid a nan Makka. Ina zaune sai ga 'yan uwa manyan malamai masoya abokanan gwagwarmaya suka taɓa. Ina duba sai na a 'yan uwa ne nawa abokanan gwagwarmaya. Ku gaggaisa, suna wakiltan ɓangare ɗaya na Izala, shugabanni ne. Na ce da su to don Allah maganan haɗe wannan da ya abu me dalili? Na ce da su to wallahi ni kan zan rubuta ma shugabannin ƙasar nan wasiƙa akan a kira mu don a haɗu. Sun san an yi haka, ba sai na ce da wanda wani su sun sani. 2016 na kuma ɗauki takarda na rubuta ma sakatare general na ainihin Rabitatul Alam al-Islami a Makka, Dr. Abdullahi Ibn Abdul Muhsin, shine shugaban a lokaci. An gane ko? Na rubuta kuma na ɗauki takardar na miƙa wa Sheikh Umar Rajab, babban limamin masallaci ne a masallacin Gimbiya Amira a Makka, ɗan uwa ne masoyi, asalinsa ɗan Daneji ne amma kuma ɗan Saudiya ne. Ya ce malam ka kyauta. Na ce to ga sunan mutane guda huɗu. Na ba da sunan mutum huɗu a ɓangaren ainihin Izala ɗaya, kuma ɓangare ɗin na ba da mutum huɗu. Ce don Allah ku kira wasu. Kuma na gaya musu. Har a lokacin na yi tsokaci kan wani abu da yake faruwa, misali game da masallacin Sultan Bello. Su sun sani. To don girman Allah a haɗu. Ba ma jin daɗin rabu wannan. Kamar da na gaya muku, na ba da sunan mutum huɗu can ɓangaren, can kuma mutum huɗu. To ba su kaɗai ba, ɗaya ɓangaren ma na Izala na haɗu da ɗaya daga cikin shugabanninsu, shi kuma daidai kusan lokacin a Madina. Na fito daga masallaci, na ce to magana haɗuwa, rabuwan nan ba ta da daɗi. Shi ma na gaya mai cewa ni zan iya iyawata in ga cewa an rubuta ma shugabanni a kira mu, saboda ina ganin da wahala a ce a kira a Makka a jikin Ka'aba a zo a haɗu wani yaki, yana da wahalan gaske. Kyakkyawan zaton kenan. Kuma duk wanda ya san tarihin da'awar mu a nan Kano shekaru kusan 30 da wajen biyu, kai Umar ka sani, Tafsirinmu a ainihin masallacin Nigeria da zan je da yawancin tsakanin rigima saboda ɓangare kaza misali. Tafiyar Izala tafiya ce dunkulalliya ƙwaya ɗaya. Me dalilin rabuwar? Ko matsala ce fa kawai wani lokaci ta abin duniya. Tun wa'azin da aka yi a Port Harcourt a gabana aka yi, daga nan aka rabe. To sai na ce tun da Allah ya sa lokacin da Musa mai gandu, Allah ya ji kanshi, ai a dalilin da ya rasu ne duk aka haɗu a Jos, aka ce to ya kamata a haɗu. Uwa ya ce ku haɗu? Ai Allah ne ya kawo mana wannan ilhama ɗin. Aka ce an haɗu. Ni ce to tunda Allah ya kaddara Malam Abubakar Giro, Allah ya karɓi ran shi, to nan ma in aka je ta'aziyya da Allah a maimaita wancan abun arzikin a sake haɗewa ɗin. Wannan bai faru ba. To wannan ba daɗi. To ina tsammani ban sani ko Rabita ta kira su, ban sani dukansu ba. To da aka dawo, ashe kila ni na yi laifi, don me na ce a haɗu? To wannan shine dalilin magana ta. Don kila kar a je a yaɗa ma wasu ayyuka kaza kaza kaza. To ku ji daga bakina. Abin da ya faru shine abin da na gaya muku. Kuma sun san abin da aka yi. Sai aka ce da ni shugaba na kiranka. Aka kira wasu daga 'yan uwa a nan. Ka je ka same shi a ainihin hotel a nan Kano. Can kuma aka ce a kama je Abuja. Ba na ƙarƙashinka. Amma abu biyu sa na tafi. Na farko, ka zamanto azillatan alal mu'minin a izal kafir. Ka kaskantar da kai ga mu'mini. Shikenan kawai dalili. Na biyu, kwaɗayin la'alla wancan alkhairin ne Allah zai ƙara haɓakar da shi. Ashe ba shi ba ne, you're wrong. Ba wanda ya ba da kuɗin jirgin a jirgi, haka na tuƙa mota da iyali na na tafi. Kuma da na je Abujan sai da aka ɗauki lokaci ba wanda mai kula ne. Sai ka ce na zo ganawa da honorable da ainihin His Excellency. Ko almajirai? Hatta kai jallin da na ce kai Ibrahim ka zo mu koma. Na yi da iyalina muka tafi. Ma dai muka yi manage na ka sauka. To da muka zauna abin mamaki ashe wai magana wannan abin da ka rubuta. Na ce me na rubuta ne? Kafin wannan 2016 da aka yi wa'azi na Izala 2013 a ainihin Lagos, TBS ta Babale suka ban zo wurinku ba? Tsakaninku da Allah ban zo ba? Na zo har hotel ɗinku a nan Awolowo Road 2013 kafin wannan. Me na ce? Don Allah magana haɗuwa. In har rubuta takarda ko haɗun laifi ne, ashe ku kuka fara laifin da kuka ce kun haɗe ɗin. Inda shi ne. Kuma ne to me yasa kuka ce kun haɗun? Tambayar da har yanzu ba wanda ya ba da amsa kenan. To hikimar dawo da wannan magana fiye da shekara 6 ban ce ƙala ba, don kada a je a yaɗa ƙarya. A ce an yi kaza kaza. To ga abin da ya faru kenan.